So ƙasarmu ta ci gaba, kar mu saɓan Allah. Mu kuma kiyaye masu saɓan Allah, kar mu ba da goyon baya ga masu saɓan Allah. Muna so ƙasarmu ta ci gaba, mu yi abin da Allah ya ƙulla mana na amana da zumunci. Akwai abubuwan da manzon Allah ya hana mana, akwai abubuwan da Allah ya hana mana. Ciki kun ga akwai biyayya, manzon Allah ya umarce mu da zamnawa lahiya, da girmama junanmu, da girmama na gabanmu, da girmama malamanmu, da girmama dattawanmu, da jin tausayin talakawanmu. Ko kowanne ne shi mai ƙarfi an ce yi tausayin na ƙasa, na ƙasa an ce ga girman na sama. Dukkaninmu umarnin Allah ne. In a ƙasa kake, ganin girman na sama umarnin Allah ne. In a sama kake, tausayin na ƙasa umarnin Allah ne. Ba talakan ka amfana ba, amfanin zai dawo kanka. Dan wataran kai ma za ka koma wannan mai raunin. Idan a duniya ka tsira daga raunin duniya, za ka je lahira tana nan tana jiranka, khafidatur rafi'a, mai ƙanƙantar da wasu ko da a duniya suna daraja, mai ɗaga darajar wasu ko da a duniya talakawa ne. Idan baka yi tanadi ba, za ka shiga cikin ruɗin da raunin da kai ma yau kana neman agaji. Ashe kaga mu tsaya mu haɗa kanmu, mu bar ɗaukan jita-jita da ƙarya, mu bar ɗaukan zuciya, mu raka cewa za mu nemi jinin, mu raka neman zub da jinin mutane ko cin mutuncin mutane da sunan siyasa. Kaga in dai kai ka rasa, ko da ƙasa za ta wargaje ba matsala ba ne. Wannan abin rishin hankali ne. Kuma duk wanda ya zo zai amfane ku, ya tuɓe zai muku aiki, wanda in yi aikin shi zai amfana, ku za ku amfana. Wallahi cin amana ne ku kuma kuki goya mai baya. Yanzu wanda ya kama gayyan noma, ka ƙi mai tuwo? Eh? Idan ka ƙi yin tuwo, yunwa ta kori masu maka aikin, wa aka cuta? Wanda ya zo ana gini, yau za a yi zubi, wannan me ake beton da ake yi, so ake in an fara sha ƙare shi, kuma wurin mai yawa ne, ana buƙatar mutum 500, kuma kai kuma baka da kuɗin, kuma shi ka san ya yi tsada aiki, kai kuma baka da kuɗin da zaka biya 500. Sai wasu mutane 500 suka zo suka ce, wani ya kawo maka mutane 500, ce ku yi wannan aikin, ai na ɗan uwanmu ne. Yana son ka ko bai son ka? Idan ka bar su da yunwa, ƙaƙa. A'a, ba kyauta bace ba kai ba, ka kashe kanka. Dan za su watsi. In kyauta ce ba kai ba shi ba ne, idan kawai baka kyauta ba, ka kashe kanka. To duk sanda wani mutum ya zo, tunda mu duk yadda muke son mu gyara, ƙarya ne baka iya gyara. Yanzu kai ba mai mulki ba, ba shugaban ƙasa ba, ba firaminista ba, ba general na soja ba, ba kaza ba, ba kaza ba, ka isa ka iya gyara ƙasa? Da me za ka gyara ta? Iya abin da za ka yi, kai malami, ka yi wa'azi, in an ga dama a ɗauka, ‘yan uwanka talakawa su ɗauka, su manyan ba sun ɗauka ba. Kuma gaban ka za ga ba su ɗauka ba. Kuma ka zama ka ce dan mi ba a ɗauka ba. Amma idan aka samu babba ya ce jama'a, abin da malamin nan ya faɗi gaskiya ne, wallahi a nan za ka samu sama da mutum 10,000 sun ɗauke shi. Ba wata ba ku yi, ta abin da ya faɗi gaskiya ne. Sai ga mutane sun ce, a dama mun san gaskiya, dama suna so su sirga. Ashe aikin da shugaba yake yi a al'umma, talaka bai yi shi. Haka ne? Yau Nijar take son a tono mata isansi. Zamanin da shugabanninmu ba su mai da ba hankali wajen tono isansin, an tono shi? Me ake gaya mana? Babu shi. Mun yarda babu shi ne? Yadda za mu yi ne babu. Yau ake ɗaukan iraniyan ana saidawa? Ba mu san ba cewa ana ɗaukan shi? Me za ka iya yi? Ka isa ka tsare motocin nan na iraniyan bayan an sa kwambar sojojin ya su raka sa sai sun je Kwatano? Mai gida ɗauki kayan shi, kai talaka horar hula ka ce a kayanmu ne? An yi kokwarta da kai. Ba haka ba ne? San ma da lokacin yarjejeniyar ta ƙare, ga ƙa'ida, ba yarjejeniya ake zuwa a yi ba a gaban jama'a. Sanda 'yan siyasa suka shiga ɗaki suka yarjejeniya da Faransa, mun sani. Mun iya cewa dan mi ranka ya daɗe kai yarjejeniya ba sanin mu? Ba kai ba, difitan da kuka tura ma isa yi wannan magana? Ministry ya isa yi? Sanda marigayi Tanja Mamadu ya zo, Allah ji kanshi da rahama, ya ce Nijar A tono mata isansi, aka ce babu shi, ɗan kaɗan ne. Ya ce a tono ɗan kaɗan ɗin a shanye shi kowa ta shi. Aka yi ta gitto mashi da matsaloli, wannan abu zai ja ma matsala, zai iya tahiya da ranka, zai iya tahiya da mulkinka, abinda za a maka ɗan kaɗan ya zamanto mulkinka ne zai gushi. In ba ku manta ba, jawabin da ya adife ce ni tsoho ne, babu dala ɗaya a ƙarƙashin a gindin gadon Muhammadu, babu su a bankin waje, in ko na ɓoye ashe a ɗauka na bada. Ya ce ni ina dubin gobe kiyama ta ne, a wurin Allah nake neman wani abu ba a nan duniya ba. Haka ya faɗa ko ba faɗa ba? Ya ce ku kama mini shekara ta 70 da wani abu, ko na samu kuɗi ba abin da zan yi da su, ku kama mana yaranmu mu huddo musu arziki, mu yi gwagwarmaya mu yaranmu su ji daɗin abin nan da jikokinmu. Wai he ga ɗan Nijar, eh aka ce ruwa ne, he ga ɗan Nijar, sai kuka rabu triangle. Na Damagaram suka ce su ba sa cikin saba ma kundin tsarin mulki. Sai ga Damagaram suka ce a mu ma ban mu ci, ban mu ci. Ku kun ga alherin, amma wani mutum da yake kin alherin saboda ba shi zai yi ba, yana tsoron in an yi alherin ya saba da masu gidan shi ko kaza, he ce muku kar ku yarda, he kuka ce to ba mu yarda ba. Shi wancan da ya zo sa kanshi cikin haɗari dan ku yayi, wannan kuma ba dan ku yayi ba, dan kanshi yayi, dan ya samu daraja a wurin uwa gidan shi. Amma sai kuka bar mai san ko kawo makin ku. Na Tawa ya gaya ma 'yan Tawa haka, na Tillabéri da ya mai ya gaya ma Zabar haka, sai ga Damagaram da Tawa da Tilaberi sun yi ittifaki suna yaƙar tazarci. Sai ga shugabannin mutum da ana goya musu baya, sai kun yi ana musu taɓi, sai suka koma Abuja suka haɗu da 'yan Najeriya. Aka ce to aje a yi kaza kaza, aka turo 'yan iska ƙungiyar bayi ta ECOWAS, aka turo tsahin banza na tsahin ko shaidan bihi su murgunta, suka shigo Nijar, suka zo suna aikin banza suna wannan. Aka yi ta kulla makarkashi, aka samu wani daga cikin 'yan Nijar wai ya rusa wannan abin, wai har ake kiran shi sarkin aiki da ya lalata mana ƙasa. Shi kenan ku talakawa da ku aka haɗu aka yi wannan shegantakai. Yanzu an haɗu aka ma Tanja juyin mulki, kuka yi ta ihu, kuka zub da ruwa a ƙasa kuka sha, kuka ce an dawo demokuraɗiyyar da kuke goyon bayanta, da ta zo ta kama kawunan ku ta girgiza ta buga da bango. Inda suka yi kowa ɗanɗana azaba nan Damagaram da suka yi kowa hayaniya, da ku da mai gidan naku aka ƙwace jam'iyyar, aka hana shi ma, aka riƙa barin shi da shi da mota shidda suna yawo kamar bai taba komi ba. Shi wancan aka ma da aka ga jama'a ta suna ɗanta da shi, aka mishi sharri, aka dankara shi a gidan kaso, ya raka takara yana wannan me take suna filin yana kaso, amma nan takarar shugaban kasa bai ba kamfe bai waye ba, wai shine dan adawa. Kuma suka zo suka ƙara muku kowane irin haraji, suka muku abin da suka ga dama, suka yi abin da suka ga dama, saboda ku ne kuka saki haƙƙinku, kuka bar masoyin kuka wannan ɗinku, kuka kawo maƙiyinku. Kuma sai wannan abin Allah ya ji tausayin ku, ci to na dakatar da tahiyya, bari in gwada in ga da za ku yi. Yanzu ba shike ne ake yawo ai wannan abin kun ga da an komo demokuraɗiyya. Kai demokuraɗiyya jori nawa ta kashe maka? Wai kowane irin daƙiƙai ne in an zo muku alheri kuma ku kuke gaba da alherin. To na rantse da Allah kuka je ma Allah, duk sanda Allah ya ruwa muku asiri wani ya zo zai amfane ku, ku yaƙe shi. Kar ku ɗauka wai ta ruwa ta sha kawai sai kai lahira a tuhume ka in mutane suka kashe duk wani abin da 'yan siyasa suka yi tare za ku raba. Dan kai ka jayo, ku kai zanga-zanga, ku ka wannan, kuka nuna goyon baya, ku ka ki waɗannan masu taimakon ku, mujarabar da suka jayo su da kuɗi, ku da yunwa da shiga wuta tare. Kuma wai so kake he wani ya zo ya ce maka malam eh kai mahaukaci ne, baka san ciwon kanka ba. An yi wannan a Bare, an yi wannan a Tanja,